A wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 1 ga watan 6 kenan a shekara ta 1998. Kamar yadda Malam Abubakar Adam ya faɗa, tunda yau ma ba tsammanin kila zan zo sai an ga tabbas, saboda haka zai zanto yar muqaddima ce. Gobe kuma lalle akwai karatu kenan, kuma jibi ma kuma insha Allah lalle akwai karatu kenan. Tunda dai aka yi fashi ba a zuba kada sai an yi qara'i kenan insha Allah ta'ala. To saboda wannan rashin tabbas ɗin na me zan mutu akai, me Allah zai karɓi rayuwar mu akai, shine abin da yasa ake bukatan ko da wani lokaci dan adam ya rinka yawa kansa kididdiga, yana yawa kansa hisabi, ya rinka aunawa al-muqarana bainal hasanati was sayyi'at, yana muqarana tsakanin al-hasanat ayyuka na gari wa sayyi'at da munanan ayyuka, dan kullum ya rinka rage ayyukan barna din, yana ƙoƙarin yawaita ayyukan alkhairi, kuma yana roƙon Allah ya karɓi rayuwarsa akan wannan, dan ba wai aikin ba, wato cikawa da imani bisa ga wannan aikin ba tare mutum ya canja ba, shine babban abin da Iblis ya sa tarko, ya sa dan adam a gaba cewa sai ya ga bayansa. Shi Iblis ba gurinsa ba ne ba a ce tun daga rayuwarka har ƙarshe ka yi barna, shi dai a ƙarshen rayuwar ya kasance ka rusa. Ka yi shekara 10 kana ayyukan alkhairi, 20, 30 bai damu da wannan ba, ka zo ƙarshe ka rusa, shine abin da ke so. Imam Ahmad bin Hanbal, wanda ake masa laqabi Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, ɗaya daga cikin shugabannin mazhabobin nan guda huɗu, babban malamin hadisi ne, babban malamin tauhidi. Ubangiji ya jarrabe shi a rayuwarsa da gwagwarmaya da yi da yan bid'an zamaninsa da kuma sarakunan zamaninsa. Duk wanda ya karanta tarihinsa ya san rayuwarsa a cike a ikhlasi wajen ayyuka, ga ƙwazo wajen ilimin hadisi da ilimin tauhidi. Musnad na Imam Ahmad, littafinsa al-Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal ɗin nan shine mafi wato littafin da yafi kowane littafin hadisi tare hadisan Annabi. Da akwai hadisi ɗaya ɗaya kusan 40,000. Hadisan Bukhari gaba ɗaya ba su kai 9,000 ba. Wannan sai ma ka har hada da mausulat da mawqufat da waye waye ka mawqufat da kuma mu'allaqat kafin ka je ka tara ka kai 9,000. Amma sai ya tara hadisi 40,000 a cikin littafi guda. Lokacin da fitina ta kunno kai wadda mu'tazilawa suka kawo bid'ar da suka kago na cewa alqur'ani ba maganar Allah ba ne ba, halitta ne na Allah. Suka gina wannan bid'ar takan kama sarakunan lokacin su kuma suka ɗaure musu gindi. Aka rinka kama malamai sai a ce me ya fatawanka game da alqur'ani, hal huwa kalamullah aw huwa khalqun min khalqillah? Duk mutumin da yake qur'ani maganan Allah ne sai a jefa shi kurkuku, wani a kashe shi, wani bulala ba iyaka. Da yawa cikin malamai sai suka rinka yin taqiyya. Abinda ake nufi da taqiyya, an sa wa bukatan sarakuna a sarari amma a zuci baka tare da su, ba dan komai ba dan ka ceci ranka. An ko har ɗaya daga cikin su da yake cewa da aka tambaye shi me zaka ce game da alqur'ani, ga gafa alqur'ani a gaban sa, ya ce haza khalqul lahi, ya yana nuna alqur'ani, amma shi a zuciyarsa yana nufin wannan dan yatsan nawa halittan Allah ne, su kuma sun fahimci yana nuna alqur'ani. Malamai suka yi ta yin tauriya ba dan komai ba dan su fita daga sharrin sarakuna. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ni dai kan in kowa ya halatta ya taqiya banda ni, saboda mutanen gari suna jin fatawarsa. Yace yanzu idan na faɗi cewa Qur'ani halittan Allah ne a baki, a zuci bana nufin haka, na samu tsira ba a kashe ni ba, ba ni da laifi a wajen Ubangiji, amma abin da zai faru dubban mutanen da suka yarda da fatawata kuma za su halaka. A sakamakon wannan aka yi ta masa bulala, zaman kurkuku, bulala, zaman kurkuku, bulala. Wannan sarki ya mutu, wannan ya gaji, wannan gaba da Imam Ahmad, wannan ya mutu, sarakuna wajen guda uku duk suka azabtar da shi. Sai na ƙarshen da aka zo jikan jikokin waɗancan aka kira, ya ce a kira mun dattijan nan, wannan ne matsalar? Ya zo ba za ka ba da fatawa yadda kowa ke faɗa ba, duk duniya ta ce kaza. Sai ke tambaye ka gaskiya tsakaninka da Allah, wannan aƙidar da kuka zo kuna kiran mutane a kanta, sai kowa sai ya yarda da ita, shin akwai ta a rubuce cikin littafin Allah? Shin annabi ya yi bayanin ta a rayuwarsa kafin ya mutu? Shin sahabban annabi da suka yi imani da shi, suka yi zamani da shi, sun yarda da wannan aƙidar? Ko wani abu ne wanda ku ne kuka gano bayan shuɗewar annabi da sahabbansa? Yace matuƙar ba ku da nassi ɗaya cikin maganganun sahabbai, ba ku da nassi ɗaya daga bakin annabi da ke nuna alqur'ani halitta ne na Allah, kuma ya zanto kuna da'awa akan haka, To yanzu ku abin da kuke nunawa kenan, kuna da wani abu wanda ya wuce ilimin annabi, kuna da wani abu wanda ya wuce ilimin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya musu tambayoyi masu gajiyarwa. Karshe je ka an yafe maka, amma ka tafi daga nan garin ka yi hijira zuwa wani wuri. Lokacin da Imam Ahmad bin Hanbal ya zo mutuwa, yana cikin cutar ajali da wahala, yana suma yana farfadowa. Sai ɗansa Abdullahi ya ji mahaifinsa na cewa la ba'adu, la ba'adu har sau uku. Yana cewa a'a har yanzu dai, a'a har yanzu dai. Sai da ya farfado ya dawo cikin hankalinsa, sai ce baba na ji ka faɗo ta kalma har sau uku, me kake nufi ne? Ya Iblis ne ya ga ina cikin cutar ajali dab da mutuwa, na mutu ko na yi rai, sai ya zo ya hau kan katanga daga can gurin yake leƙe na, yana cewa Ahmad dan Hanbal kafi ƙarfi na, har gashi zaka mutu ban samu rabona ba a jikinka. Shi kuma yana cewa har yanzu ban tsira daga sharrinka ba, har yanzu dai da saura. A lokacin abin da Iblis yake so Ahmad bin Hanbal ya ansa masa, ya ce eh ƙwarai da gaske, ai ba dama ne, ai na fi ƙarfin, shikenan magana ta kare. Iblis na cewa ka fi ƙarfi na, ka tsere mun, na yi na yi in farauce ka na kasa, shi kuma na cewa har yanzu ban tsere maka ba tunda akwai numfashi jikina, har yanzu dai da saura, Allah kiyaye daga sharrinka, har yanzu da saura. Haka suka rabu. To irin wancan jihadin da yi, kaga duk Iblis wato so yake a zo a samu mintin ƙarshe ya ribace shi. To sai kullum abin da ake so kenan mutum ya rinwa kaiwa kansa hisabi, mu rinka auna maganganun mu da ayyukan mu, me muke cewa, me muke aikatawa, abin da zai fito daga bakin mu ɗin nan alkhairi ne ko sharri ne. Idan alkhairi ne mu faɗa, idan sharri ne mu kame bakin mu. Zagin mutane ne, cin mutuncin su ne, la'anar su ne, ko istighfari ne, ko hailala ne, ko karatun Qur'ani ne, ko al'amru bil ma'ruf ne wan nahyi anil munkar. Wannan duk shine abin da ya kamata ya wajaba kowane mutum ya rinka aunawa dan yawa kansa kididdiga. Abin da ke sa kenan a nuna maka cewa ƙarshen rayuwa ita ake kallo ba farkonta ba. Lokacin da Abu Talib ke cikin cutar ajali, gashi dab da zai mutu, cikin mahaifinsa ga Abu Jahal, ga wani cikin Qurayshawa suna zaune. Annabi ya zo ya same shi, da shi ya ammu qul la ilaha illallah kalimatan ahajju laka biha inda Allah. Ya ammi qul la ilaha illallah kalimatan ahajju laka biha inda Allah. Yana cewa ya kai bafana, ka faɗi kalma ɗaya, ita ce la ilaha illallah, zan yi maka hujja da ita wurin Allah gobe kiyama, zan tsaya maka da ita a gaban Allah gobe kiyama. Yanzu duk tabargazar da Abu Talib yayi, ga annabi na buƙatar minti ɗaya da zai kalmar shahada dan ya cece shi a gobe kiyama. Da annabi ya faɗo wancan magana, su kuma sa Abu Jahal sai su ce da ke a targaba an millati Abdul Muttalib, yanzu zaka bar addinin iyaye da kakanni kenan. Sai annabi ya faɗo wancan kalma, su kuma sai su sake cewa a targaba an millati Abdul Muttalib. Annabi na faɗan kalmar sa, su kuma suna faɗan tasu. Har ƙarshe yayi amfani da kalmar su, yake cewa huwa ala millati Abdul Muttalib, shi zai mutu ne akan addinin Abdul Muttalib. Yana faɗin wannan magana kuma ya mutu. Annabi ya damu saboda irin kariyar da Abu Talib ya bashi a rayuwarsa, gashi bai samu damar furta kalmar shahada ba. Yace la astaghfiranna laka ma lam unha, zan yi taimaka istighfari matuƙar ba hana ni ba. Annabi ya masa istighfari har ya zuwa lokacin da Allah ya saukar da ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا ما أن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. Zuwa ƙarshen abin da ya sauka. Da lokacin nan ne aka hana annabi yi masa istighfari. Yanzu dai kaga abin da za mu ɗauka a nan gurin wanda ya shafi maganar mu, inda a ce kalman nan ba ta da amfani da annabi bai masa lattallata ba. Kaga duk barnar da ya a rayuwarsa yanzu ana bukatan kiransa da kafiri, ko da yana gadan asibiti wanda ana ganin rai ga hannun Allah, ya yi rai ko ba zai ba, wato za a iya kiran shi zuwa ga musulunci, kuma in ya musulunta wannan kalmar za ta amfane shi. Kamar duk mummuni duk shekarun da yana ibada yana ayyukan alkhairi, kuma akwai jin tsoron kar ya cika da mummunan kalma, dan idan ya cika da mummunan kalma kuma duk aikin alkhairin da ya ba zai amfane shi ba, wannan mummunan kalma za ta zartar masa. Saboda haka shine ke wajabta cewa ya kamata mu yi wa kanmu hisabi tun kafin a yi mana hisabi, mu yi wa kanmu kididdiga tun kafin a zo a kai zuwa yi mana kididdiga. Rayuwar mu dai ba ta da tabbas, kuma in za a karɓi rayuwar mutum ba labari za a bashi ba, babu kuma waɗansu alamu da ake nuna maka cewa saura mako guda ko saura kwana biyar mutum zai iya mautul fuja'a, yanzu yanzu nan ana tare da shi ya kasance Ubangiji ta Allah ya karɓi rayuwarsa, ya tashi masallaci kafin ya je gida a karɓi rayuwarsa, daga ofis kafin ya zo gida, daga kasuwa kafin ya je gida, duk wannan al'amari ne mai sauƙi a wajen Allah ya gudanar da wannan. To don saboda haka sai ya zanto wajibi kenan mu rinka auna maganganunmu da ayyukanmu don mu ga inda suke daidai don mu ɗora a kai, mu ga inda kuma ba daidai ba don mu kauce. Shi kullum Iblis so yake ya kautar da mu, don haka kuma Allah ya faɗakar da mu, inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa Innama yaɗu hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shi Iblis abokin adawa ne gare ku, da haka ku riƙe shi a matsayin abokin adawa. Shi kullun yana kiran mutanensa ne zuwa ga azabar wuta. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin littafin Bada'i'ul Fawaid yake cewa Iblis yana nan ya baza tarko a mataki ɗaya ɗaya har guda bakwai wanda yake so ya bi dan ya halaka da ɗan adam. Ɗaya bayan ɗaya har guda bakwai. Abin da ya fi so ka yi shine na farko, in bai yi in ba in ya kasa cin nasara akan ka kanka na farko sai na biyu, in ya kasa cin nasara akan ka kan wannan sai na uku, in ya kasa sai na huɗu, in ya kasa sai na biyar, sai na shida, sai na bakwai. Mataki ɗaya ɗaya har guda nawa? Har guda bakwai. Abu na farko da Iblis ke so ka yi, kai ɗan adam, artabun ka tsakaninka da Iblis a matsayinka na mutum, mace ne ko namiji, abu na farko da yake son ya ga kayi shine shirka ko kafirci. Ka kafirce ma Allah ko ka yi shirka da Allah, ko istihza'i da addinin Allah, ka rinka yin izgili ga addinin Allah kamar yadda shi abin yi wa kewa, abin yi wa dariya. Ka rinka ganin masu yin addinin musulunci a matsayin waɗansu ƴan ƙauye gidadawa. Babban abin da Iblis ke so shine kai wannan, saboda yana da tabbas idan ka mutu akan wannan ba za ka shiga aljanna ba. Inna la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Iblis ya san cewa idan mutum ya mutu yana shirka ko ya mutu yana kafirci ba yanda za a yi shiga aljanna. Da haka wannan shine matakin farko da yake so ka samu kanka akai. Zai yi maka ta dama, ta hagu, ta gaba, ta baya, dan dai ya ga cewa ya sa ka kaucewa ta farkin Allah, ya ga cewa kaucewa ta farkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kowace irin hanya cikin hanyoyi, ya ga cewa ka hada Allah da wani cikin ibadarka, ya ga cewa ka ɗauki wani haƙƙi na Allah ka danka a hannun wani ɗan adam. Idan ka ci nasara akan Iblis, yayi duk yadda zai ka yi shirka ba kai ba, ka je wajen ɗan bori ba ka je ba, ka je wajen boka ba ka yi ba, wani mai malamin duba gobe da nisa duk baka yi imani da su ba, wani mai da'awar shi ke arzitawa ko talautarwa ko rayawa ko kashewa duk baka yadda da wannan ba. Ya ga cewa kana da kyakkyawan tauhidi, to sai ya ɗauke ka zuwa mataki na biyu. Mataki na biyu shine bid'a. Ba abin da Iblis ke buƙata kai idan dai har ka tsira baka shirka, to ya zaka kai bid'a kuma? Ita kuma bid'a ita ce yaya zaka yi ka bautata ma Allah akan wani tsari wanda ba manzon Allah ne ya zo da shi ba. Ya za ka yi ka gina sallah irin taka daban ba irin wanda annabi ya koyar ba. Ya za ka yi ka fito da salon azumi irin naka daban, salon zikiri, salon hailala, salon istighfari, salon tasbihi, salon addu'a, salon tawassuli, kowane irin nau'i na ibada yaya zai ya sa ka yi ibadar da ba akan koyarwar manzon Allah ka gina ta ba. Ita bid'a Iblis na matuƙar ƙaunar mutum yayi ta matuƙar ya tsore daga shirka, saboda duk aikin da aka gina akan bid'a kuma rusashe ne. Saboda annabi ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. A wata riwaya man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Yace alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Yace inna fikum fa sayara ikhtilafan kaseera fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Addu alaiha bin nawajid fa iyyakum wa muhdathat al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Duk wanda ka gina akan bid'a rusashe ne, Ubangiji ta'ala ba zai saurare shi ba. Na ba ku kisar Imamu Malik ibn Anas. Imam Malik ibn Anas zai ga wani mutum zai tafi umara daga garin Makka, daga garin Madina. In ka aikin haji ko umara a matsayin ka na mazaunin Madina ko wanda yake nahiyar Madina, zaka zo wurin da ake kira Zulhulaifa. Ka yi wanka, ka cire kayanka na gida, ka sa ihrami, ka kulla niyya a wurin kamar yadda annabi yayi. Sai Imam Ibn Anas ya ga wani mutum ya je ya yi wanka, ya ɗauki ihraminsa, ya shiga cikin masallacin Annabi. Shi zai faro ihrami daga masallacin Annabi ba daga Zulhulaifa ba. Imam Malik ibn Anas ya ce da shi, ga fa inda annabi ya yi ihrami daga Zulhulaifa ba daga masallaci ba. Tsakanin masallaci ɗin nan zuwa Zulhulaifa zai kai mul 2 ko mul 3 ko wani abu makamancin haka. Sai ya haba Imam Malik, inna ma hiya amyalun zittuha la tadur. Waɗansu ‘'yan mulamulai ne na ƙara kawai akan adadin annabi da yi, ‘'yan mul 2 ko 3 kawai na ƙara, wannan ba zai cutar da ni komai ba. Sai ce wallahi ina ji maka tsoron fitina duk da haka. Yace ka fitina zaka ji mun tsoro don na ƙara mul 2 ko 3 akan abin da annabi yi. Yace baka ji ba Allah ya ce falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Baka ji ba Ubangiji ta'ala na cewa waɗanda suke saba umarnin annabi su kiyaye fitina ta same su ko azaba mai girma.